Da Allah duk wanda yake neman farin jini a cikin wannan makaranta tamu, yake da buƙata ta sha'ani na farin jini, ta yiwu ɗan kasuwa ne yake so ya samu farin jini, dan harkar kasuwanci sai da farin jini. Zaka ga kuna saida abu ɗaya tare da mutum, iri ɗaya ne, ta yiwu naka yafi nashi quality ko naka ma yafi rangwame, amma kuma duk da haka sai kaga dai an fi so ayi mu'amala da shi. To wani zubin akwai sha'ani na farin jini, wani Allah ya bashi farin jini, to kuma shi duk buƙata da kake da ita gurin ka nema, ka neme ta gurin Allah, kai ma sai ka nemi Allah ya baka farin jinin. To in ba haka ba, mace da take son farin jini na mijin da zai fito ya aure ta, to za ta yi wannan aiki. Wanda take da son ta kai lokacin aure kuma tana son aure, saboda haka amma manema ba su zuwa, ana so a samu manemi tsayayye, to ita ma ta daure tayi wannan aikin, za a ga sauyi ƙwarai da gaske insha Allah. Haka wanda yake hulɗa da jama'a, abin da ya shafi siyasa, kana so ka samu shiga gurin iyayen gidanka, ko kuma a'a kake wata ma'aikata kana so ka samu shiga wajen mai gidanka, a dinga yin al'amura da kai, ana bubbuɗa maka abubuwan da ya kamata a buɗa maka, to duka mutum zai yi wannan aiki insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kuma zai sami buɗi, zai samu fatahi, kuma zai ga ijabansa insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yadda aikin yake, ana rubuta Fatiha ne ƙafa ɗaya, suratul Fatiha ƙafa ɗaya. Aka rubuta suratul Fatiha ƙafa ɗaya, sai kuma a rubuta sunan Allah Alwadudu, ba ya wadudu za ka sa ba, Alwadudu, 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 a rubuta ƙafa 1000, a rubuta ƙafa 1000. To amma duk 100 in an rubuta shi Alwadudu ɗin, duk 100 in an rubuta, to za a rubuta alam na shara ƙafa 10. Duk 100 za a rubuta alam na shara ƙafa 10. Duk 100 za a rubuta alam na shara ƙafa 10. Kenan za a samu Alwadudu ƙafa 1000, za a samu alam na shara ƙafa 100. Ƙafa 10. To ba iya alam na shara ba, duk 100 in an rubuta Alwadudu ƙafa 100, za a rubuta alam na shara ƙafa 10, za a rubuta li'ilafi ƙafa 7. To in an gama sai a wanke da ruwa mai yawa, ai kwana 7 ana wanka da shi, ai kwana 7 ana wanka da wannan rubutu. Insha Allah za a ga ijaba ƙwarai da gaske. Allah ya dacar da mu. Assalam.